من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وارتاد بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kamu wannan rana ta Lahadi, muna 3 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara 1448, daidai da 16 kenan a watan 8 na miladiya 2026, cikin karatuttuka munasaba da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna cikin wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya wanda muke karanta sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna cikin maganar bin asbabu na manzon Allah yanda ya yaɗa da'awarsa cikin tattaunawa da mutanen Madina. Yau za ta shi akan zama na uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da mutanen Madina. Sai ya ce me?
ثم قدم على النبي صلى الله عليه وسلم في العقبة الثالثة.
Sannan a zama na uku, tattaunawa ta uku, wasu suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
في العام المقبل.
A shekara ta gaban ta biyu din.
في ذي الحجة.
A Zulhijja suka zo.
أو أوسط أيام التشريق.
Wato tsakankanin tsakiyar kwanakin tashrik. In an ce ayyamu tashrik, tun daga ranar wato 10 ga watan Zulhijja, 11, 12, 13, to a daidai tsakiyar, tun da dama aikin haji suke zuwa. Jiya mun yi bayani cewa shi ɗan adam yakan yi amfani ne da damarsa, ya kula wani daidai wani lokaci ne ya samu dama. Al'umma kake so ka isar wa saƙo, ya kamata ka fahimci a daidai wani lokaci ya kamata, da daddare ne ko da rana ne, da rani ne ko da damuna ne, da sanyi ne ko da zafi ne, me yake haɗa mutane, to sai ka isar da saƙo a daidai lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haka. Yawa.
منهم 70 رجلا.
Daga cikinsu akwai mutane mazaje guda 70.
وامرأتان.
Da mata guda biyu, kaga 72 kenan, gidan tara kenan.
وقال الحاكم.
Imamu da Hakim ya faɗa ya ce
75 نفسا.
A'a, mutanen nan da suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Akaba ta uku sun kai mutum 75. Kaga dai na farko mutum shida ne, na biyu mutum 12, na uku mutum 75. Kaga an yi gaba, kaga gaba ake ba baya ake ba. Har yanzu kuma annabi gaba yake, kuma har gaban abada. Wa rafa'na laka dhikraka kenan.
فكان أول من ضرب على يده عليه الصلاة والسلام.
Farkon wanda shauki da ƙauna da begen annabi ta sa ya kama hannun manzon Allah ya ce ya yarda, ya yi cappa.
للمبايعة.
Don yin mubaya'a.
البراء بن معرور.
Shine Bara'u ɗan Ma'ruru.
ويقال أسعد بن زرارة.
An ce ma a'a, As'adu ɗan Zurara shi ya fara cappa da manzon Allah.
على أنهم يمنعونه مما يمنعون منه نساءهم.
A bisa cewa sun ji sun gani za su ba da kariya ga manzon Allah iya ƙarfinsu, irin yadda za su kare ainihin ‘ya'yansu da matayensu.
وعلى حرب الأحمر والأسود.
Kuma sun ji sun yadda ba ji ba gani a kan lamarin annabi, za su yaƙi ma ko jar fata ko baƙar fata.
فنقب عليهم 12 نقيبا.
To take annabi sai nuna mana hikima, alaga abata mala. Duk iyawanka, duk fahimtarka, kakka ce kai kaɗai za ka yi abu. Farko dai Allah ne ya nuna haka, ya sanya ainihin mala'iku, kowane mala'ika aka ba shi aiki, musamman mala'ikun nan wato wanda suke mashahurai kamar irin Jibrilu, Mika'ilu, Azra'il, Israfil da sauransu. Don haka aka koya mana aiki sai ka wakilta wasu, shi Allah zai iya, kuma Allah zai iya wa manzan Allah, amma shi ma manzan Allah take ɗauki nuqaba'u, wakilansa. Eh, nuqaba'u ya naɗa su mutum 12.
ومكث صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna shekara 10.
يتبع الناس في منازلهم.
A Makka ba, yana bibiyar mutane guraren masaukansu. Ai tallan musulunci aka ɗora masa, ta kai ya isar, kuma isarwar yake yi.
في المواسم بمنى.
Ya a gurin taron aikin haji, duk sanda suka zo a Mina zai bi su sallallahu alaihi wasallama.
وغيرها.
Yi da ma wasu guraren Mina yana bibiya. Saboda kai ma mai isar da sako, ba wai zauna za ka yi kim ka ce ai dan Allah kake, ala'a annabi miƙe ba, ai kai ma ka miƙe da damar makin da ka samu a zamanin ka.
يقول من يؤويني.
Yana cewa waye zai ƙarfafa, zai tattaro ni?
من ينصرني.
Waye zai taimake ni? Kaga dai ai Allah ne zai taimake shi ko asala. Wa yansuraka Allahu nasaran aziza, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, amma sai an ce wa bil mu'minina, waye zai taimake ni?
حتى أبلغ رسالة ربي.
Har in sadda saƙon Ubangiji na.
فله الجنة.
Wanda duk yayi haka aljanna ta tabbata gare shi.
حتى بعث الله له الأنصار.
Har sai da Allah ya turo masa ansaru. In an ce ansaru, mataimaka, daga nusuratu ne.
ولما تمت هذه البيعة.
Lokacin da wannan, yayin da wannan cappa ta uku ta cika.
أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان معه بالهجرة إلى المدينة.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya umarci wanda suke tare da shi daga sahabbai to sa iya tafiya Madina, saboda ƴan Madina sun ji sun gani za su kare manzon Allah. Dama an kulla alƙawari da wanda ka fuskanci ba gudu ba ja da baya, naka ne sai yanda ƙarfi ya ƙare, sai ka bashi amana kuma. Wanda kuma ya nuna baya yi sai ka ƙyale shi.
فخرجوا أرسالا.
Sai suka fita ɗaiɗaiku, shine arsala, ɗaiɗaiku.
وقام بمكة.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da zaunawa a Makka.
ينتظر أن يؤذن له في الخروج.
Yana sauraron a yi izini gare shi, Allah ne zai izini, amma dai abin a mabani lima majhuli ne, Allah ne zai izini. In an masa izini a lamarin fita sai ya fita, domin shi izinin Allah yake jira. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah, sai ce bi iznihi wa sirajan munira, Muhammadu Rasulullah.
ثم اجتمعت قريش في دار الندوة.
To yanzu dabarar Qurayshawa da kiyayya ta fara karewa, wani mataki za su ɗauka? Shi fa makiyinka kullum so yake kai baya. Ci bayan ka shine farin cikin makiyinka. Amma makiyinka da munafikinka duk abin da yake ci gaban ka ne to ba ta masa rai yake yi. To wannan mataimaka da manzon Allah ya samu mutanen Madina, hakan ya ɓata wa Qurayshawa makiyan Annabi na Makka rai, kafirai. To ya za a yi? Saboda haka suka tattaru.
يتشاورون.
Sai wato a cikin darin Nadawa ko?
نعم.
Da sun majtamar Qurayshin fi darin Nadawa, ko ba nan ba ne?
نعم.
Qurayshawa suka haɗu a gidan Darun Nadwa, gida ne wanda Qusayyu kakan manzo Allah shi ya gina wannan gida, gidan tattaunawa ne, suna shawara.
فيما يصنعون في أمره صلى الله عليه وسلم.
Cewa wai yaya za su yi a lamarin manzon Allah ne, ta ina za su fita su murkushe lamarin Annabi, ba su isa ba wallahi.
وأجمع رأيهم على قتله.
Wato kissa ce mai faɗi a nan, wato har ma Ibrahim ai ya zo ya kwankwasa ƙofa in ba a manta ba. Daga ina yake shi? Daga Najadu yake, tsohon Najadu ne. Wani ya ce a ɗaure Annabi a cikin ɗaki, a yi masa ya ƙofa, a bashi abinci. Wasu suka ce a'a, a jefar da shi a daji. Wasu suka ce a'a, yanzu a kawo shawara a ma yi selection ɗin matasa su ɗau ran manzon Allah, ma'ana su kashe shi. Wannan shawara ita ta karɓa a ƙarshe, suka buga mata stampi. Shine dai abin da malam yake so ya nuni a nan.
وتفرقوا على ذلك.
Shine suka haɗu, kalmar su ta haɗu a bisa su ra'ayinsu su kashe manzon Allah, kuma suka tashi daga taron, kowa ya san haka.
فأتى جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم
Jibril sai zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال: لا تبت هذه الليلة على فراشك.
Yace: a daren nan kada ka kwana akan shimfiɗarka. Kaga a ce kenan sanin makwantar labari abu ne mashru'i. Me aka tattauna a kanka? Tunda kai ba Jibrilu ne zai zo ma ba ko? Za ka iya lura da labarin zuciya a tambayi fuska. Kuskus ake jikinka zai iya baka kai abin nan da ake ba da gaskiya ba ne. Ko kuma kana da wani wanda zai iya samo ma labari an yi kaza kaza kaza, wannan ba sunansa munafunci ba, hanyar tsaro ne. Kuma a yaƙoƙin manzon Allah duk mun ga haka. Yawwa, saboda haka shi kaga Jibril ne ya zo ga manzon Allah kada ya kwana a gidansa.
فلما كان الليل
Da dare yayi,
اجتمعوا على بابه.
sai waɗannan manyan karatan kafirai mushrikai suka haɗu a ƙofar gidan manzon Allah.
يرصدونه.
Suna jiran annabi.
حتى ينام.
Har dai annabi ya bacci wai su a ganin su.
فيثبوا عليه.
Sai su afka gare shi.
فأمر صلى الله عليه وسلم عليا.
To tun da manzon Allah ya san ga yanda Jibril ya gaya masa daga Allah, sai manzon Allah ya kira Sayyidina Aliyu.
نعم، فنام مكانه.
Sai Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ya kwanta a daidai inda annabi ke kwanta. Kaga an ba da kenan. Shari'a ce bagarawa, ana nufin gabas za kai kai yamma, ana nufin yamma za kai kai gabas, ko kai kudu ko kai arewa. Kar ka fito da zunzurutun hanyoyin nasarorin ka 100% a gaban maƙiyanka, za su karya ka.
وغطي ببرد أخضر.
Aka lulluɓe Sayyidina Aliyu da mayafi, koren mayafi ne, koren mayafi.
فكان أول من شرى نفسه في الله.
Idan kana magana Sayyidina Ali shine farkon wanda ya sayar da kansa, wato ya sayar da ransa a Allah saboda ya kare manzon Allah.
ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita.
وقد أخذ الله على أبصارهم.
Hakika Allah ya kame idanuwansu, wato maganansu, Allah ya kame maganansu.
فلم يره أحد منهم.
Babu wani wanda ya ga manzon Allah daga cikinsu.
ونثر على رؤوسهم.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuba garin ƙasa duk a kansu.
كلهم.
Kowannen sai da annabi ya barbada masa, kaga ta mutuwarka, kaga ta mutuwarka, kaga ta mutuwarka. Kowannen sai da manzo Allah ya barbada masa ƙasa saboda barci ya ɗauke su.
ترابا كان في يده.
A hannun sa duk zuba musu ƙasa, wannan ƙasa kuma sai sun kwanta a ƙasa a ranar yaƙin Badar, kuma za a zo daidai gurin.
وهو يتلو قوله تعالى.
Yana faɗin, wato faɗin Allah a cikin surat Yasin.
إلى قوله فأغشيناهم
فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Nan ake musu ruwa ido, Allah ya ɗauke su. Suka dinga bacci, da an ga dama ma sai su mutu a haka, da an ga dama sai su bacci shekara 1000 a gurin.
ثم انصرف صلى الله عليه وسلم حيث أراد.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi inda ya yi nufin tafiya.
فأتاهم آت ممن لم يكن معهم.
Wato gidan Sayyidina Abubakar ya tafi. Daga nan kuma ya je ya samu Sayyida Aisha da Sayyida Asma'u yar Sayyidina Abubakar, har Sayyida Asma'u ta yi tanadin kullin guziri na gari, ta yanka ɗan ɗamarinta ko ɗan kwalinta ko gyalanta, ta kulla manzo Allah guziri, ta kulla babanta guziri. Ba za ka manta da Sayyidina Abubakar da ya tanaji taguwa guda biyu ba, wadda dan tafiyar ya tanada, amma annabi sai yayi da kuɗin sa ƙwaya ɗaya. Wannan yana daga cikin shiri da tanadi. Ba za ka manta da Amir dan Fuhaira ba akan harkar kai musu tumakai da yake yi suna shan nono a lokacin da suka je gara saur, kamar yadda za yi magana a nan gaba. Ba za ka manta da Abdullahi dan Abubakar ba, wanda yake kwana a gurin su manzon Allah, da sassafe ya shigo cikin Makka ya ji labari, shi ma ɗan rahoto ne na musamman. Watsakakken matashi ne a lokacin, yana zuwa yana ɗebo rahotanni ya akai, to yanzu an gama neman manzon Allah ko yaya? Duk fa wannan koyarwa ce manzon Allah yake mana, duk koyarwa ce, kowace nukuda kar mu ɗauke ta da wasa mai faɗi. Shi ba za ka manta da Abdullahi dan Ure Kidu ba, ba musulmi ba ne, amma saboda ya iya, ya san hanya, zai iya aikin, Annabi fuskance shi sai ba shi dama, ya ce ka zo kai aikin. Ashe hanyoyin nasara suna da faɗi. Kar ka ce sai wani sai wani, wanda ka ga ya iya za a ci nasara ne shi. Na'am.
فأتاهم آت.
Sai ga wani ya zo wa Qurayshawa suna bacci.
ممن لم يكن معهم.
Wanda shi ba da shi aka ɗau hayar a kaddama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan mugun tanadi ba.
فقال ما تنتظرون هاهنا؟
Karatan banza ko kartin banza, mu haka za mu gaya musu tunda kafirai ne. To me kuke jira a nan? Me kuke jira?
قالوا محمدا.
Sai suka ce sayyidina Rasulullahi suke jira.
قال قد خيبكم الله.
Shi da kansa kafirin ya ce Allah ya tabar da ku. Shi ba ma ya tabar, ba ma Allah ya tabar da su, da kansa ya maza da ya ce ai kun Allah ya tabar da ku. Ba samu komai ba.
والله خرج محمد عليكم.
Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, wato ya fita daga gare ku. Ya fita.
والله خرج محمد عليكم.
Wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu za mu ce rasulullahi, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fice.
ثم ما ترك منكم رجلا.
Kuma gashi ma bai bar wani ɗaya daga cikin ku ba.
إلا وضع على رأسه ترابا.
Sai da ya ɗora masa turɓaya a kansa.
وانطلق لحاجته.
Kuma shi dai Muhammadu Rasulullah ya yi tafiyarsa kurin, ya yi tafiyarsa cikin buƙatar da Allah ya ɗora masa, cikin isar da saƙo. Ku kawai kuna nan kuna jiran gawan shanu a banza, kun makara.
فما ترون ما بكم.
Shi yanzu duk wannan abin da kuka yi ma kun makara, mutanen banza, ba kuma ga abin da yake kanku ba. Ku yanzu ba ma ku san abin da yake kanku ba, duka ƙasa na kanku ya zuba muku. Mutanen banza, mutanen wofi, kafirai ne yayi.
ووضع كل رجل يده على رأسه.
Wai kuma sai kowa ya ɗora hannunsa a kansa kuma. A wai zai kada ya tauna ya ce ashe ba shi ba ne. Ta a ku ne.
فإذا عليه تراب.
Sai ga garin ƙasa turɓaya akan kowane kafiri.
فما أصاب رجلا منهم حصاة.
Ba wata tsakuwa ko ƙasa ko garin ƙasa da ta samu ɗaya daga cikin waɗannan kafirai.
إلا قتل يوم بدر.
Ashe dai alama annabi ya sa musu. Sai da aka kashe duk waɗannan da suka yi fakon manzon Allah ranar Badar. Duk sai da aka kashe su.
كافرا. كافرا.
A halin yana kafiri bai musulunta ba.
وفي هذه نزل قوله تعالى.
A wannan tattaunawa da Qurayshawa suka yi, Allah ya saukar akan haka faɗin sa madaukakin sarki.
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Tuna lokacin da kafirai suke mugun tanadi da kai ya Rasulullah.
ليثبتوك.
Sun kawo shawarar su ɗaure ka a cikin gida.
أو يقتلوك.
Ko kuma su ɗauranka.
أو يخرجوك.
Ko daga ƙarshe su kore ka daga garin haihuwarka. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna yin tanadi mugu tanadi, Allah yana so ya musu sakamako da tanadinsu. Allah shine fiyayyen mai tanadi.
ثم أذن الله تعالى لنبيه في الهجرة
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya izini ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama da yin hijira Zuwa Madinatu Rasulullah, Madinatu khairul khalqi da batu azamu.
إلى المدينة.
Muna zuwa sai yaushi.
ليتشرف به المكان.
Saboda Madinar ta ɗaukaka da annabi. Ka ji karatu nan. Saboda Madinar ta ɗaukaka da annabi. Saboda masallacin ya ɗaukaka da annabi. Saboda garin Madina da duk wani abin da annabi ya raba shi yake ɗaukaka da annabi, ba annabi ne yake ɗauka da shi ba. Ya kamata duk musulmi mumini ya san wannan. Na'am.
كما تشرف به الزمان.
Kamar yadda zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗaukaka da shi.
ولما هاجر صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira Zuwa ita Madina.
إليها. شرفت به.
To Madina ta ɗauka, kaga yanzu bai ganta muke yi. Bai ganta muke. Kamar ka ne na wulil Madinati za'irar cewa wa inni ji'tu amada za'ira, in ji Shehu Ibrahim. Lawal masjid al-a'la wa ta'a mushiduhu wa aqta'uhu rawd al-janan mujawira. Saboda haka Madina ta ɗaukaka da manzan Allah. Rabiul Awwal ya ɗaukaka da manzan Allah.
حتى وقع الإجماع.
Har dai ijma'in malamai ya abku.
على أن أفضل البقاء.
Mafi fifita guri dai a duniyan nan, in dai guri ne.
الموضع الذي ضم أعضاءه.
Gurin da ya tattaro gaɓoɓin annabi.
الكريمة.
Mai girma, ya fi Makka a malaman haƙiƙa kenan. Amma malaman zahiri suna cewa Makka ta fi Madina saboda Ka'aba. To Ka'aban nan dai lokacin da manzo Allah ya zo duk gumaka ne ma a cikin ta, shi ya fitar. Yawa, kuma ba Allah ne a ciki ba, tashrifi ne, haka ce Baitullahi. Amma kabarin Rasulullah ko rawzatu Rasulullah annabi ne a ciki. Eh, zamanu Rasulullah. Zamanu Rasulullah khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani alayhi salatullahi thumma salamuhu
صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Zamanu Rasulillahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Bukati nan ne yafi ko ina in dai a guri ne.
وخرج من مكة لإلال ربيع الأول.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Makka a farkon Rabiul Awwal. Dama sai da abin ya cika ai sai daidai abu ya cika ake. Ko ana so ayi, ko ana so ayi, ko ana so ayi, ko ana begen ai kaza. Ba za a yi abin ba sai lokaci yayi. Sai a Rabiul Awwal zai tafi Madina. Ni ma haka. Wallahi tallahi ni ma haka. Dan ka san Muhammadu Al-Amin ne masoyin Muhammadu Al-Amin. Duk ɗaukin ku duk waye waye dai ko ma menene ku dakata. Yaban annabi da ƙaunar annabi ba wasa bace. Sirri ce kuma sai ta wushi mai yi. A to yaro ma yake kwaikwayon wasu mutane da tafiyarsu da maganganunsu kuma a bashi lamana ya iya. Ballantana lamarin annabi. In dai da gasken kake to sai an jefa ma a sararan da masoya na hakika sun buga nazari za su gane cewa akwai sirrin manzo Allah ce. Wani ɗauki ne ba ku yi ba. Kaza kaza kaman ka tashi sama ka jawo abu. Ka ce a'a Rabiul Awwal dai tunda annabi kuke wa. Na'am.
وقدم المدينة ل12 خلت منه.
To wallahi kuma 12 ga Rabiul Awwal ya je Madina. Eh, 12 ga Rabiul Awwal ya je Madina. Rabiul Awwal din dai ka ce babu hidima ta annabi a cikin Rabiul Awwal, ina hankali da gaya aka rufe idan ka. Maulidin nan da ake magana ce ta asararin manzon Allah kurum. Kuma yanzu ba wata ja in ja duniya yanzu sama fa duk ta ɗauka maulidi kurum. Maulidi kawai sama take. Duk wanda yake hawa internet ya sani, social media na duka yanzu magana maulidi. Dan wani ya yi rubutu a ina ruwan mu da kai. Ku je can ku karata faɗa kuke tsakanin ku. Ku yanzu ku faɗa ya rage wa mu hidima muke a annabi. Yawa.
وأمره جبريل أن يستصحب أبا بكر رضي الله عنه.
Mala'ika Jibril ya umarci manzon Allah cewa to ya abokanci, ya nemi abokantakar tafiya da sayyidina Abubakar. Kuma daman sayyidina Abubakar ba a bashi damar tafiyar ba. Duk da ya tanaji tawoyi. Ya ce saurara. Yana ta rija'i Allah ya sa ya zama abokin rakiyar annabi, to shikenan kun zama sahabin annabi ne. Kuma da shi aka tafi kuma suna tare da manzon Allah har yanzu. Shi za duk makiyin sayyidina Abubakar ba ma san sa. Duk makiyin sayyidina Abubakar ba ma san sa, kan ma ya rabe mu. Yawa. Ko ni yanzu nan kace za ka rena man abokan da muke mu'amalan nan da su, to ai mu ka rena. Ai mu ka rena. Na'am.
وأخبر عليه السلام عليا بمخرجه.
Eh, wa asbara
عليه السلام عليا بمخرجه.
Sayyidina Rasulullah ya ba Sayyidina Ali labari cewa ga yanda zan fita. Ga lokacin da zan fita.
وأمره أن يتخلف بعده.
Ya umarci Sayyidina Ali ya zauna ya halifanci gurin kwanciyarsa da wasu abubuwa na amanoni.
حتى يؤدي عنه الودائع.
Har dai ya baiwa mutane kafiran nan fa da yawa wasu ajiyoyinsu ma suna gurin annabi. Ka ji wani abu saboda sun yarda Muhammadu Aminu ne. Akwai ajiyoyinsu da yawa a gurin manzon Allah saboda sun san baya tabawa.
التي كانت عنده.
Yanda take gurin manzon Allah A baiwa mutane kowa a bashi kayansa.
للناس. وأتى دار أبي بكر.
Sai na Abubakar, sai na Rasulullah ya je gidan sai na Abubakar.
مستخفيا.
Ɓoye je ba a fili ya fito ba saboda a nuna mana tsarin rayuwa. Sai na Abubakar ya abokanci manzon Allah.
فاستصحبه. وسأله.
Ya tambaye shi.
أن يأخذ إحدى راحلتين.
Ya karɓi ɗaya daga cikin tagoyin da ya tanada shi sai na Abubakar ya lallama annabi ya roƙe shi annabi ya karɓa.
فأبى صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya ce a'a saboda wani hange can da za a yi shi ma yana so ya hijirar da aljihunsa. Saboda haka jagora in yana da dama ko ana haɗa kuɗaɗe shi ma ya ba da nasa. Saboda shi ma ya samu lada. Annabi ya koya mana wannan.
إلا بثمن.
Sai da kuɗi.
ليستكمل فضل الهجرة.
Saboda ya cika falalan ladan hijira ɗin.
قالت عائشة.
Sai da Aisha Allah ƙara da gare ta ta ce mun tanadar wasu manzon Allah abin tafiya musamman yar uwarta sai da Asma'u mun yi bagana abin da ta yi.
وجهزناهما. أحب الجهاز.
Wato mafi soyayyar tanadi shiri kintsi.
ثم لحق صلى الله عليه وسلم وأبو بكر بغار ثور.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar suka tafi suka riski kogon Garo Sauro.
وهو جبل بأسفل مكة.
Wani dutse ne dogo a saman a ƙasan Makka.
ونظر صلى الله عليه وسلم حين خروجه إلى البيت.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya duba lokacin fitarsa ya kalli ɗakin Allah ya kalli Makka.
فقال والله إنك لأحب أرض الله إلي.
Ya ce hakika kai wannan ɗaki da wannan gari kai ne mafi soyuwar gari a gare ni a duniyan nan ta Allah.
وإنك لأحب أرض الله إلي.
Kuma kai ne mafi soyuwar garin mafi soyuwa a ƙasar nan ta Allah zuwa ga Allah.
ولولا أن أهلك
A halaka da ba dan mutanen garinka ba kai ɗakin Allah asara juni sun fidda neminka daga cikinka. Ma sarajtu wallahi da ban fita ba. To saboda kaga can kuma Allah ya zaba masa ya tafi. Ashe inda Allah ya zaba wa manzon Allah ya tafi ko da annabi yana son to can inda Allah yake so nan annabin zai so. Eh, Madinan kenan. Kaji abin da ya faɗa ma kharajtu. Wallan ma faqadar Quraish Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama talabuhu bi Makka. Lokacin da Quraishawa suka rasa manzon Allah sai suka ta neman sa a Makka. A alaha wa asfala. Sama da ƙasa suka dinga nema. Wa ba'dul qabila suka kafa suka tura masu bin sawu. Wato azarhu da za su bi sawun manzon Allah. Domin ba sawun sai na Abubakar za su gani. Fi kulli wajhatin a kowace nahiya kowace kusurwa. Waje alumi atan haƙatin suka sanya raƙuma 100 liman raddahu ga duk wanda ya dawo da manzon Allah. Na'am.
فلم يظفروا به.
Ba su rabauta da samun annabi Muhammad ba, ba su rabauta ba. Eh.
وأنبت الله على باب الغار شجرة.
A ƙofar kogon da manzon Allah ya shiga, Allah sai ya fitar da shajaratu Ummu Gailan, wato bishiyar da ake kiranta Ummu Gailan, dumar rafi ake kiranta. Eh, an gane yayi. Ko ta yi kama da a bishiyar kuma na ga ta so ce kama da irin bishiyar tsoro turawa ɗin nan. Dan na yi bincike akan wannan sunan bishiyar a cikin duniyar Larabawa. Sai na ga wasu sun wata bishiya ta yi kama da kaman tsoro turawa ta fito a nan. To wasu kuma sai suka fito da wani abu kamar dimar rafi haka mu a nan. Ta ce Ummu Gailan.
وأمر الأنكبوت.
Kuma Allah ya kaddara ya umarci Ankabut gizo-gizo duk raunin gidan nan nasa da shi aka so a tsare manzon Allah a bagarar saboda shi tsoro so da yawa yana zuwa ta bagararwa ma tukuna saboda gizo-gizo da ya zo ya yana to ai in mace ko ɗaya zai yage yana gizo-gizo to gashi kuma a ce annabi yana cikin kogon bayan ya shiga gizo-gizon ya zo yayi.
فنسجت على وجه الغار.
Shi kenan wannan gizo-gizo ya zo ya yana a ƙofar kogon.
وأرسل حمامتين.
Allah ya turo tattabaru guda biyu da tattabara muka fasara ta ba kurciya ba ba haziya ba saboda tattabaran nan da take haramin Annabi Muhammadu albarkar wacce ce albarkar wannan tattabaru guda biyu sun bi albarkar tattabarun duniya sun samu ma wannan albarka dan gida ake mata ane wata tabara gida ane mata komai a sa mata sukari a yi mata komai a girmama ta. Ta harami kam daman ba a taɓa ta, ta haramin manzon Allah ba a taɓa ta. Yana daga cikin dokar Larabawan Makka da Madina, idan ka kashe musu wannan tattabarar da gangan sai ka biya wajen riyal 1000, wajen riyal 1000. A banan nan sai na risa na ga diyar da aka sa tattabarar haramin annabi duk wanda ya take musu Ko ya kama ta ko yanka, to sai ya biya riyal 1000. Da muka buga ya kai wajen miliyan 7, naira miliyan 7 tattabara ɗaya, saboda mai tattabara ta garin Annabi Muhammadu. Dan ka san duk abin da ya raba Annabi ya yi daraja. Malam, ka raɓi manzon Allah kai daraja. In kana so kuma kai kusantuwar manzon Allah, ka dage da yawan salatin Annabi, ka dage da yawan manzon Allah salati. Muje.
وحشيتين.
Eh, wato tattabaru ya ce wahashiyata ne na daji.
فوقفتا على وجه الغار.
Suka tsaya a ƙofar kogon.
وحمام الحرم.
Tattabarin nan na harami da kake ganin su,
من نسل التين كالحمامتين.
suna daga cikin ƴaƴaye da jikoki da tattaɓa kunne da zuri'ar waɗancan tattabaru. Allah ya musu albarka.
وأقبل فتيان قريش.
Sai ga samarin Qurayshawa sun fuskanto.
من كل بطن.
Ta kowane dangi.
حتى وصل بعضهم الغار.
Har sai da sashin su wajen da aka ce za a ba da raƙumi 100, wasu suka fantsama, wasu gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, wai neman manzon Allah da sai na Abubakar, kuma annabi ne dai manufarsu. Har sai da suka zo ƙofar kogon, wasaddahum wujudul hamamatayn.
وصدهم وجود الحمامتين.
Amma wannan tattabaru guda biyu su suka toshe musu ƙwaƙwalwa, suka bagarar da su, shine ma'ana.
وقال أحدهم.
Ɗayan su ma daga ciki ya ce:
ادخلوا الغار.
Ku shiga kogon mana.
فقال أمية بن خلف:
Umar ya ɗan kalbi ce: Kai tsaya, kakkare na mana hankali.
إن فيه لعنكبوتا.
Ga gizo-gizo yayi yana.
أقدم من ميلاد محمد صلى الله عليه وسلم.
Wannan yanar gizo-gizon ma ta girma ran da aka haifi. Kaga shi kamar raini yayi. To ai kirari yayi. Tunda wannan kalmar da ya faɗa sun yadda da maganarsa tunda babba ne. Ta ai wai yanar gizo-gizon ta girma haihuwar sayyidul wujudi. Eh, to ba shikenan ba, sai ku koma tunda ta girma. Shikenan sai ku koma, shikenan ai. An ce ma akwai sadihu da suka ɗauko wanda yake buga ƙasa ko? Ai mun sha karantawa. Ya zo ya buga ya buga ya ce wai manzo Allah yana ciki. Shi Umar ɗin shi ya sare kan mai duban. Kaga ya dubo lahirarsa.
وقد روي أن الحمامتين.
Hakika an rawaita cewa waɗannan tattabaru guda biyu
باضتا في أسفل النقب.
sun yi ainihin kwai a gefen ƙofar wannan kogo.
ونسج العنكبوت.
Kuma gizo-gizo ya yi yana.
فقالوا: لو دخلا
Sai suka ce: Da Sayyidina Abubakar da manzo Allah sun shiga,
لتكسر البيض.
ai da wannan kwan ma ya fashe.
وتفسخ نسج العنكبوت.
Ai da yana gizo-gizon ma ta yayyage ta kyakkece.
وهذا أبلغ في الإعجاز.
Lallai wannan aikin da Allah ya shine mafi ƙurewa, ƙurewa ce ta wajen gajiyarwa. An gajiyar da su.
من مقاومة القوم بالجنود.
Fiye ma da ce da sojoji za a zo ko da igwa ko da wani abu na yaƙi.
وروي أنه صلى الله عليه وسلم قال: اللهم أعم أبصارهم.
An rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Allah, Allah ka makantar da idanuwan ganinsu.
فعميت
Sai ku idanuwan suka makance.
عن دخول الغار.
Wato ba su shiga kogon ba, ba su ga abin da yake cikin kogon ba.
وجعلوا يضربون حوله.
Sai ya zama suna ta dubawa gefen wannan kogo.
يمينا وشمالا.
Dama da hagu.
وفي الصحيح.
Ya zo a cikin Sahihul Bukhari.
عن أنس.
Daga Sayyidina Anas dan Maliku.
قال أبو بكر: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر إلى قدميه
Sayyidina Abubakar ya ce: Ya ma'aikin Allah, da ɗayansu ya yi duba zuwa ƙarƙashin diddigensa, da ya gan mu.
لرآنا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ظنك باثنين؟
Sai manzo Allah ya ce da shi take: Kai Abubakar, ba za su gan mu ba, me tunaninka da mutane biyun da Allah ne na ukunsu? Qur'ani sai da ya kawo wannan. Sani isnani izu ma fil gari zai kullu sabi la ta'zan inna Allah ma'ana.
نعم. وروي أن أبا بكر
An rawaita cewa Sayyidina Abubakar ya ce:
قال: نظرت إلى قدمي رسول الله صلى الله عليه وسلم
Na yi duba zuwa digadigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan kogo.
في الغار. وقد تقطر
Tafaddarata, sun ɗan kumbura.
دما.
Sun ja jini, wato sun tari jini. Wallahi sai kuka ya kama ni.
فاستبكيت. وعلمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Na san cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
لم يكن تأول الحفاء.
Wa bai saba da wannan wahala da ya shiga ciki a yanzu ba, irin wannan hawan dutse da yayi.
والجفوة.
Da irin wautar waɗannan Larabawa da suka yi da kaɗaituwa kuma. Warwiya, an rawaita annahu da kalal gara qabla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li yaqiyahu bi nafsihi. Shi sayyidina Abubakar ya shiga kogon kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga. Saboda me? Saboda ya sayar da ransa ya kare manzon Allah. Shine malamai suke kallon kan Sayyidina Aliyu, Sayyidina Abubakar, wanne ne ba wanne ne ba. Wancan da ya kwana akan shimfiɗar Annabi, ko jifa za a yi ya same shi. Shi kuma sayyidina Abubakar ya tafi tare da manzon Allah, zagaya manzon Allah yake gabas da yamma, kudu da arewa, ko jifa za a yi jifan ya samu sayyidina Abubakar. Kogon ma da za a shiga, sai da ya shiga yayi takin ɗin cikin ramukan cikin kogon, ya yage rawaninsa duk, ya tattoshe tattoshe har ya toshe rami ɗaya da kafarsa, kuma a ce akwai miciji a ciki, ya zo ya sare shi sai na Abubakar ɗin. Daga ƙarshe dai Annabi ya masa addu'a. Duk wannan kariya ce ga sayyidina Rasulullahi. Fidaka ya Rasulullahi nafsi wa abi ya Rasulullah. Sai ka ji ka fi san Annabi fiye da uwa da uba da kanka da komai. Ka ji yanda aka yi.
Liyaqiyahu bi nafsihi.
Saboda ya tsare manzon Allah da iya da ransa.
Wa annahu ra'a
juhuratan, ya ga rami fi cikin kogo.
Fa alqamahu aqibahu.
Sai ya sa masa diddigen sa.
Li alla yakhruja minhu
ma yu'zi Rasulullah, domin kada abin da zai cutar da manzon Allah ya fito daga cikin kogon.
Fa dakala Rasulullah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga, wa wada'a ra'sahu fi Hijr Abi Bakarin, ya dora kansa akan cinyar sayyidina Abubakar, wa nama, manzo Allah yayi bacci. Faludiga Abubakarin, sai aka sari sayyidina Abubakar, miciji ne, fi rijlihi, a kafarsa, min aljuhur, daga wannan rami, walam yataharrak, ga saran miciji amma ko motsawa sayyidina Abubakar bai ya motsa saboda kada ya tashi Annabi. Ka ji ladabi malam, bai motsa ba. Fasaqatat dumu'uhu ala wajhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, take sai wato hawaye ya zafi na sayyidina Abubakar sai ya faɗo a cikin, sai ya ɗiga ko ya ɗisa, eh, ya ɗisa ko ya ɗiga, ba faɗowa ba, tunda da Hausa ake karatun nan. Sai hawayen ya ɗiga a fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai sayyidina Rasulullahi ce, malaka ya Abubakar, ya Abubakar, me ya faru haka? Faqala, sai sayyidina Abubakar ya ce, ludibtu, an sare ni ne, fidaka abi wa ummi, ni kuma na ba da uwata da ubana a fansarka ya Rasulullahi. Yawwa, sai ne fatafala alayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, take Annabi ya masa tofi na dafin maganin maciji, ya masa tofi, fa zahaba ma yajiduhu, sai wannan abin da sayyidina Abubakar yake ji na zafin saran maciji da dafi gaba ɗaya tafi. To yan kwanan za mu tsaya, eh, za a tashi warwuya in Allah ya yarda, nan za a tashi gobe in Allah ya kai mu, sai mu dora muna cikin dai lamarin hijira Annabi, daga nan kuma za a shiga Madina, kuma a shiga Madina alfarma Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.